To saboda haka har kaburbura suna da me? Suna da matsayi da daraja saɓanin waɗansu. A daidai nan ya kamata mu yi faɗakarwa cewa ziyarar kabari akwai mashru'a, akwai bid'iyya. Akwai wadda shari'a ta tabbatar, akwai kuma wadda shari'a ta kore, ta hana, ta tabbatar cewa yin wannan bid'a ce ba sunna ba ce ba. Ta sunna ɗin kala ɗaya ce, shi ne wadda shi wanda ya ziyara zai amfanu, wanda aka ziyarta kuma zai mi zai amfana shi ma a mai addu'a. To ita ce wannan ta sunna. Ta bid'a iri biyu ce, akwai bid'iyya, akwai shirkiyya. Akwai wadda kawai matsayin ta bid'a ne, ba ta kai matsayin shirka ba. Ita ce mi wadda mutum zai kudurta cewa in na je makabarta kaza ko wurin kabari kaza na yi addu'a Allah zai amsa, saboda yana ganin daraja da girma na wannan mai kabarin. Misali ce in na je hubbarin Shehu Usman Dan Fodio daga mutum Allah bi rahmatihi za a karɓa man addu'a ta. To in mutum ya kudurta wannan ziyar sha zama ta mi ta bid'a. Ta shirka kuma shine ya kudurta cewa wanda ke cikin kabarin zai amfane shi, ko zai yi addu'a wannan ya isa da ita wurin Ubangiji, ko wannan ya zama mai wasila ta Ubangiji ya karɓa, ko kuma ma ya roƙi wanda ke cikin kabari ɗin, ko ya kai garawa, ko abin da ya kama da wannan. To idan yayi wannan ya kai ta shirka wanda za ta fitar da shi zuwa ga me? Daga musulunci baki ɗaya. Satin nan na biyo bayan isha'i masallacin Shehu, ina biyuwa sai na ga taro motoci da danginmu Fulani, Allah ya ji kansu ba don sun mutu ba. Sai suka bani tausayi. Mutum zai baro Adamawa ko Taraba ko Gombe ya tafi wuni ɗaya, ya koma wuni ɗaya, ya wuni ɗaya, akalla zai kwana 2 da wuni 3 zai zo ziyara. Kwana 2 da wuni 3, awa 60 kenan. Da duk sati zai riƙa zuwa makaranta awa ɗaya, sai ya shekara 1 da wata 1 yana zuwa makaranta. Da ya gane addini sai ya biya kuɗin mota na guzuri da sauransu, aƙalla 20,000, 25,000, 30,000. A ji maganar ma abin da yake kudurtawa, don cikinsu akwai masu ganin cewa mutum bai zuwa Makka sai ya fara zuwa mi, sai ya fara zuwa nan hubbare. Ba dukkaninsu ba, akwai masu irin wannan ƙudurin ko wannan fahimtar. To wannan dai abin da yake nunawa shine raunin malamai da mu almajirai na zuwa yin da'awa da isar da saƙo a ƙauyuka da rugage da dazuka. Sannan kuma wannan yana nuna ƙwaburo da maƙo da matsolanci na masu kuɗinmu. Ba su iya fitar da abin taimako su ba da aje a yi da'awa a yi karantarwa a ƙauye. Naira 20,000 ba ta gagararka. Wanda ce da Allah malam wani malam wani ku taimaka a wata kuwa da rana 2 ƙauyenmu ɓangare wuri kaza suna fama da rashin fahimtar addini. Ga 20,000, 10,000 ku bari gida ku yi cefa ne, 10,000 a sha mai a ce a yi kwana 2 a yi wa'azi a yi karantarwa. Sannan uwa uba sarakunanmu sun aje aikin da suka gada daga Mujaddadi Dan Fodiyo, daga Shehu Abdullahi, daga Shehu Muhammadu Bello, daga Sarkin Musulmi Abubakar da sauransu. Sun koma kawai yanzu alfahari suke da masarauta da rawani da laƙubba. Ba aikin addini ne ya dame su, mafi yawansu su kan suna neman a karantar da su. Cikin sarakuna 100 ƙila 10 ne za ka isko suna iya zama limaman hamsa salawat ko limaman juma'a. Su kan suna neman karatu. To wannan duk shine ya bayu ya ba da dama zuwa ga jahilcin da ya waito a ina, a ƙauyuka, musamman rugage na Fulani. Kuma duk yana cikin wannan abun da muke ciki na wato 'yan bindiga 'Yan kidnapper da sauransu. Saka wajibi ne ga mai alfarma sarkin musulmi ya ba da kulawa ta musamman ga hubbare. A nemi malamai a ɓangaren Tijjaniya, a ɓangaren Ƙadiriya, a ɓangaren 'yan cikin gari 'yan ba ruwanmu, a ɓangaren Izala, a ɓangaren Salafiya, su zauna su haɗu su fitar da tsari na musulunci yadda ake ziyara a kurwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanya mutane su karantar da mutane a hubbare. Kuma ga dukkan alama mai martaba ya kama wannan hanyar, Allah ya saka mai da alkhairi. Sati 2 da suka gabata an ƙaddamar da kwamitoci guda 4 wanda mai alfarma ya ba da dama a ƙaddamar da su. A cikinsu kuma akwai kwamitin da zai irin wannan aikin, har ma an yi tansisi, an faɗa ɓaro-ɓaro cewa cikin aikin wannan kwamiti zai rayar da zauren Shehu Usman Dan Fodiyo da ke hubbare, za a buɗe shi a zo a karantar da sunna yadda mujaddidi ya karantar da sunna. To kan insha Allah an yi mi an kama hanya. Sai da mutum da Allah ya taimake shi, ya mai jagora, ya ba shi iko, wanda aka dora aikin kuma Allah ya ba su ikon yi. Saboda haka akwai kurakurai da yawa da ake yi a ziyara kubbare. Akwai wanda sun kai matsayin shirka, akwai wanda biɗa ce muharrama, akwai da biɗa ce makaruhiya. Mutanen da ke waɗansu jahilci ne mafi yawansu, waɗansu kuma tawili ne, ƙila akwai wanda kuma sun haɗa da son zuciya, wallahu a'lam. To amma dai shi musulunci abin da yake buƙata shine al-insaf, yin adalci, lil qaribi wal ba'idi, ga na kusa da kai da na nesa da kai. Dan ba zan so in ce lil habibi wal aduwi ba, domin bai kamata kai musulmi a ce kana da maƙiyi cikin musulmi ba. Ina fatan an gane. Sai dai na kusa da kai da nami da wanda yake nesa da kai. Akan wannan ina so in jan hankali akan abubuwa kamar haka. Na farko shine husn.